Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta, fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. A cikin shirinmu, shirin da muka mai laƙabi da Introduction to Computer, wato shirin da za ku koyi amfani da kwamfuta da yaren Hausa. Yau, insha Allahu, zan ɗaura akan shirinmu na Office Packages. Office Packages wasu softwares ne wanda ake amfani da su wurin yin aikin yau da kullum a kwamfuta. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Jazakumullah. Kamar yadda na faɗa ɗazu, Office Packages wasu softwares ne wanda ake amfani da su wurin yin ayyukan yau da kullum a kwamfuta, wanda ya kama daga rubutu, wato typing, lissafi wanda ake amfani da Excel, da database wanda ake amfani da Access, Publisher wanda ake iya ɗan yin wasu rubuce-rubuce ne kamar jarida da shi. To, da yawan mutane wanda muka sani shine Microsoft Office Package, wanda akwai Office 2003, 2007, 2010, 2013, 2016, 2019 da kuma yanzu latest one 2021. A cikin shirin namu za mu yi amfani da Office 2021 saboda kusan shine latest one, insha Allah. Amma mutane ba su san cewa akwai wasu packages, wasu offices ɗin ba bayan shi. Godiya ga Android, mutane da yawa sun san WPS Office yanzu. Amma kafin lokacin, abin da aka yi tunanin kawai an ce Office package, ana maganar Microsoft Office, wanda ya haɗa da Word, Excel, PowerPoint, Access, Publisher, Outlook da sauransu. 2021 yana zuwa da hadda Team wanda ake collaboration da shi da kuma sauran goodies. Wanda zai zama babban kishiya ga Microsoft Office shine Open Office. Open Office wata fasaha ce, ko kuma ce wasu softwares ne wanda aka yi su, wanda ake yin su don a ba da su kyauta, wanda ba siyan su ake ba. Kun ga Microsoft Office zaka siye shi daga wurin $100 ne shi ma zuwa sama. Sai kuma akwai Office 365. Office 365 shine wanda za ka yi subscription duk shekara, wanda suna ba da 1 terabyte cloud storage. Insha Allah zan mana video akan menene cloud storage nan gaba, insha Allah. Bayan Open Office akwai LibreOffice. Shi ma kishiya ne ga Microsoft Office package. LibreOffice shi advantage ɗin shine zaka iya installing shi akan Windows machine. Shi Open Office akan Linux kawai yake. A bidiyon da na yi wanda na yi bayani akan operating systems, na yi magana akan Linux Office, sorry, Linux operating system, wanda shi ake kira da open source operating system, wanda shi ba ka buƙatar ka sai license, kyauta ake amfani da shi. Shi dai a can na yi bayani yanda yake, insha Allah. Amma idan mutum yana neman ƙarin bayani akan shi, in ya kalli bidiyon zai iya mana magana ta comment, insha Allah zan yi bidiyo akan sa. Sai wanda kuma yanzu zan ce ake amfani da shi sosai a waya, WPS, wanda mutane da yawa sun san me WPS. Ana yin rubutun Word da shi, yana buɗe editing ɗin PDF da sauransu. Kamar yadda na faɗa ɗazu, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. To, wannan shine gabatarwa akan Microsoft Office Packages. Cikakken bidiyon da zamu ɗauka na gaba wanda zamu fara ne akan Office, Microsoft Office, tunda kusan shine wanda mutane suka sani. Amma ni gaskiya na fi amfani da LibreOffice. Dan idan ba dan yin wannan bidiyon ba na tare akan kwamfuta da akwai Microsoft Office. Na fi amfani da Libre saboda shine kyauta, yanda Open Office yake haka shi ma LibreOffice yake. Kuma kusan duk abin da Microsoft Office yake zuwa da shi na Office ɗin, banda sauransu Outlook da Publisher, shi ma ya ɗauke da shi. Microsoft Office Package yana ɗauke da software wurin guda biyar, shida, bakwai. Na farko wanda kusan kowa ya sani a Microsoft Office shine Microsoft Word. Microsoft Word shine in ka je cafe da shi suke amfani. In ka zo daga shi za ga Microsoft Excel. Microsoft Excel shi kuma amfaninsa shine wurin lissafi na yau da kullum. Sai na ukun su, Microsoft PowerPoint. Idan har ka taɓa attending wani taro wanda aka yi haska presentation a majigi, Wato projector. Za ku ga abin da aka yi projecting wani abu a magiji na rubutu, yawanci ana amfani ne da Microsoft PowerPoint. Microsoft Publisher ana publishing abubuwa da shi wurin rubuta littattafai da sauransu. Shi don haka aka yi shi. Sai Microsoft Access. Microsoft Access mutane da yawa ba su ma san shi ba, saboda shi database ne. Ana amfani da shi ne wurin storing bayanai ta yanda zai kasance za ka same su cikin sauƙi. Insha Allah zan samu lokaci kan na zo kan shi, ko kuma idan na zo kan shi Access ɗin, zan yi bidiyo akan menene database. Sai na shidan su ko na biyar ne in ban manta ba, akwai Outlook. Outlook wannan na email ba a fiye damuwa da shi ba. Sai kuma yanzu da suke adding Teams da Skype a kai. Sai kuma akwai OneNote. Duk wannan OneNote is free already, ko da a ce baka install Office package ba. Inda ka understand, OneNote yana zuwa akai automatic. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka sanya sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake dawowa wani shiri na gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.